Kiyaye kanmu da shiga abin da ba ruwanmu a cikinsa. Mu iyakacin bakin ƙoƙari wajen kwaikwaita sunnar Manzon Allah. Abin da Allah ya ce ka yi, abin da manzon Allah ya ce ka yi. Gashi duk kullum a makarantun dare, a makarantun islamiyya muna ta ji ana karanta mana. To amma yaya muna aiki da shi? To Allah masani. Muna fatan Allah ya taimake mu wajen yin aiki da abubuwan da muka karanta. Za mu ji yanzu kamar 'yan ƙananan yara a makarantun islamiyya da dare, ai an ba da karatun maulidi an ma da shi ko? To yaya aiwatarwar? Shin kana bin iyayenka irin yadda aka faɗa, aka karanta mana, annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa mafi girman zunubi shine shirka da Allah. Mutum ya tara wani Allah ya ce shi ma abin bauta ne. Sannan abin da yake binsa shine saba wa iyaye. Ma'ana kada ka zamanto mahaifinka ko mahaifiyarka an kira ka zo ka ebo ruwa ko zo ka je ka yi ce ba ne, banda ma shegantaka ta yara, wai ce ba ne nan idan an yi ba hada su za a ci ba ne? Akar magana, ai da su za a ci ko? Sun ma ci su yaran. To ai kamata yayi a ce kai ba ma sai an ce zo ka je ka ce ba ne ba. Ai sai ka auna cewa da kana da hali da da kanka za ka je ka yi ce banan da kuɗinka ka kawo. Amma har a ce zo ka yi ce ba ne ka gudu ka zagaye wani gidan. Ko zo ka yebo ruwa, ruwan nan fa abinci za a dafa. Kuma kai ne maciyin abincin a cikin gidan. Amma kai ne mai guduwa, kai ne mai kaza da sauransu. To saboda haka mu kiyaye. Hadisan manzon Allah sun tabbatar da haka. Alqur'ani ma Allah ya tabbatar da haka, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce ku bauta wa Allah, kar ku tarayya da shi, sannan iyaye ai biyayya gare su, a kyautata gare su. Allah ya ce wala taqul lahum uffin, kar ka yadda ka gaya wa iyayenka afafera. Kowa ya sani, a malamanmu suna gaya mana cewa duk lokacin da aka ce mahaifinka ko mahaifiyarka ta ce da kai zo zan aike ka, ka zo ina za ka ce a gwarzo nake son ka je. An san gwarzo? Eh? Ko ba sani ba? Eh? Ba sani ba ko? To na ibawa fa? An sani, yawwa. To a ce zo aike ka na ibawa, za ka tafi to inna ko kuma umma ko kuma anti, ina kuɗin mota? Ta ce a ƙasa nake son ka je. Abin da ake so ka ɗauka kai tsaye ka wuce. An fahimta ko? Kana dawowa ta ce ka dawo, eh, yau ai na yi mantuwa, ko ma ka je ka ce ba haka ba, wannan saƙon da na faɗa ba haka ba ne ba. Kaka ce kai, to a bari dan huta. Wannan kai din shine fa abin da Allah ya ce kaka yadda ga wa iyayenka. To yanzu dan Allah iyayenmu suna tausayin mu, ba sa yi mana irin wannan aikin ba, abin da ma zai dame mu ba sa son sa. Yanzu kana gani yara da ku nake, ai kuna gani idan zazzaɓin nan da ake fama da shi kwana-kwanan nan, ba muna gani idan muka fara iyayenmu ba sa zama ba sa tashi ba, sai an je an nemo mana likita, sai an je an kai mu an siyo mana magani, ba ka ake yi ba? To dan me za a ce yau har sai ma an karanta ma aya na biyayya? Duk mutumin da baya bin iyayensa to baya gamawa da duniya lafiya. Duk mutumin da baya bin iyayensa, manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa abubuwa guda biyu ba sai an je lahira ba, tun a duniya Allah yake fara kama mutum a kansu. Na farko zalunci. Duk mutumin da yake azzalimi to ba a barin sai an je lahira. Tun a nan duniya Allah zai fara nuna masa ishara, ya fara ganin tashin hankali a cikin rayuwarsa. Abu na biyu, saban iyaye. Duk mutumin da zai zama yana cece ku ce da iyayensa, uba ya ce kai zo ko kuma bari, ka ƙi bari, zo ka ebo ruwa ka ƙi zuwa, to nan ba a ƙarewa duniya lafiya. Duk mutumin da ya samu kansa a haka, to ƙarshen rayuwarsa lalacewa take yi. Saboda haka muna fatan a wannan unguwa tamu da kewayen unguwarmu, yanda aka fara ƙyanƙyasar ƴaƴaye na gari, ya zamanto an ci gaba da haifar ƴaƴaye na gari, sun samu tarbiyya mai kyau, sun zama wasu mutane a cikin al'umma. Wannan shine fatan da muke yi a cikin al'umma. Za mu yi Allah godiya. Yanzu a wannan gari namu na Kano, ai akwai wata jami'a ko wanda ake kiranta Northwest, haka ne? Wato jami'ar nan ta ƙofar Nasarawa da titin Northwest ko? Wannan jami'a za mu iya buga ƙirji a yau mai wa Allah godiya cewa ɗan unguwan nan tamu shine jagoran wannan makaranta baki ɗaya. Kaga me yasa, me ta ina ya samu wannan abun? Bin iyaye, Kuma kulawa da abin da ake yi. Ka iya bakin ƙoƙarinka, ka bi iyaye, an gane ko? Sannan ka je makaranta, ka riƙe karatunka yadda ya kamata, ba ruwanka da wasa, bal ba ruwanka da ita, game ba ruwanka da shi, sai ka je gurin iyayenka ka tambaye su akwai aiki ko babu. An gane ko?
Na'am.
Kar ka yadda iyayenka su kai ƙara ka wajen malamai. Kar ka yadda ka bakanta wa iyayenka rai. Duk mutumin da ya ɓata wa iyayensa, ya kwana iyayensa suna fushi da shi, to akwai matsala. Saboda haka ina kira da babban murya, wannan wata da muka shiga a wannan kwana na farko ya zamanto wani ɗan ba. Idan da ka san cewa kana saba wa iyayenka, to gyara, ko ba haka ba? Tunda an ce duk zunubi akan iya zuwa a warware shi, a gyara shi kafin a mutu. Amma idan mutum ya zo mutuwa, zai yi ya gyara?
Na'am.
Ba zai iya gyara ba. Saboda muna fatan Allah ya sanya albarka, ya sa alkhairi a cikin rayuwar mu baki ɗaya da rayuwar kannanmu da yaran masu tasowa.
Amin.
Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma maulidai da ake yi, muna fatan Allah ya ba mu albarkarsa. Dukkan abin da yake akwai na musibu, Allah ya kare mana. Sannan halin da ƙasar mu take ciki na yanayin rashin tsaro da kashe-kashe da ake da abubuwa marasa daɗi, to muna roƙon Allah albarkacin wannan wata mai albarka da albarkar wanda ya zama shine isharrafa wannan wata, Allah ya kaɗe mana wannan musifa.
Amin.
Dukkan masu haɗa tuggu da haɗa bala'in kala-kala, wasu da ɗaurin gindinsu a cikin manya, wasu kuma a cikin ƙanana, to muna fatan duka Allah ya mai da bala'in kansu.
Amin.
Wannan musifa Allah ya yaye wa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abun babu daɗi idan kana jin labarin irin su Zamfara, irin su garuruwa dai ga sunan har Sokoto da sauransu, abubuwan ba daɗi.
Amin.
Saboda haka muna roƙon Allah, mun san zanuban mu suka yi mana wannan abubuwan baki ɗaya, ko?
Na'am.
Amma sabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir.
Amin.
Allah ya ce abin duk da ya same ku na musiba, ai ku kuka janyo kanku. Allah ma yana yafe ma da yawa fiye da haka, yana yin afuwa akan wannan abin da yawa. Saboda haka muna roƙon Allah, mun san mun yi zunubi, mun tuba, Allah ya yi mana wannan musifa.
Amin.
A kan shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.